Al'ummar Bauchi ta Kudu suna ci gaba da karɓar gudunmawar takin noma wanda mai girma sanata mai wakiltar wannan yanki na Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Buba Umar, kamar yadda mai girma sanatan ya ba da umarni a raba takin ga ɗaukacin manoma domin ƙarfafa manoman jihar da kuma kawo musu sauƙi, musamman a wannan hali da ƙasar take ciki wanda komai ya yi tsada. Kamar dai za ku ji a cikin wannan bidiyon.
To, alhamdulillah, wannan sanata ya yi rawan gani, kuma ba mu da abin da za mu gaya mishi sai dai mu ce Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya sa ya gama lafiya. Ya sayi takin nan ba don wasu, ba don wani abu, sai don ya taimaka wa al'ummarsa akan harkar noma, wanda ya sayi wannan taki akalla mota uku, wanda ya yi considering mutanen da suka taimake shi masu ƙananan ƙarfi, wanda Allah ya kaddara da rabonsu, su ma a ba su wannan kayan, wanda ya yi tsari mai kama da haka: kowane local government a bata buhu 100, local government bakwai, da kuma sauran zaɓaɓɓun 'yan majalisu kenan, su ma ya ba su allocation don su ba wa mutanen su ko su yi wannan abin da kamata dai da shi, da kuma wanda suke takara ma suka faɗi, duk ya ba su, da sauran ɗaiɗaikun stakeholders da suke wannan mazaɓa ɗin, su ma duk ya ba da wannan kaya a ba su. Ba mu da abin gaya masa sai dai mu ce Allah ya saka da alheri, Allah ya sa ya gama lafiya. Kuma babban abun sha'awa shine da ya tashi sayan wannan kaya, aka yi ƙoƙarin ya sayi kayan a wani wuri, ya ce shi bayan da za a yi a Bauchi ana buga taki, yana ɗan Bauchi ya so kaya a wani jiha. To mu wannan shi ne abin da burge mu da shi. Kuma da ya tashi sayan, ya ce yana son ya saya a hannun 'yan kasuwa wanda suke sayan kaya a kamfaninmu da yake Bauchi. To kaga wannan kishi ne duka, yana da kuma burin ya bunƙasa tattalin arzikin jihar Bauchi. Yanzu kama akwai irin su Alhaji Idris Mai Taki, wanda dealer ne na taki dan Bauchi, wanda su ma duk an karɓi wannan kaya daga hannunsu. To ko ba kuma akwai kishi a cikin wannan al'amari din, kuma muna fatan dukkan zaɓen mu su yi koyi da shi wurin mai da hankalinsu wurin sayan kayan da muke da shi a cikin gida. Duk wani memban da aka zaɓe shi sanata ne ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya, to ya yi ƙoƙari in zai yi kyauta na taki ya saya a kamfanin da ake bugawa a Bauchi, don zai bunƙasa tattalin arzikinmu, da ya zama cewa yaranmu sun samu aikin yi yadda ya kamata, kuma arziki ya samu a cikin gida. Yau ko 'yan dako da suke ɗaukan kayan kawai, in ana ɗauka, su ma karuwa suka samu. To gaskiya muna godiya da irin wannan gudunmawa da ya ba da.